Mun faɗi guda uku daga ciki: akwai alfaƙir, akwai almasakin, ko sai me? Sai me? Almu'allafatu qulubuhum, ko? To yau za mu tashi na biyar. Mala ya ce alkhamisu, na biyar, arriqabu, wuyayi. Ayar Ƙur'ani cewa ta yi: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafatu qulubuhum wa fir riqab. Haka ne ko? Wa fir riqab. Ar-riqab shine wuyayi. Menene wuyayi? Wa huwa ar-raqiqul mu'min, su ne waɗanda suke bayi muminai, an kama su a wani guri sun zama wato bayi. Yushtara wa yu'taqu wa wula'u ahul lil muslimina, shine a sayo su a 'yanta su ga jibintar musulmai. An ji? An ji? Asadisu, na shida, algarimu, wanda ake bi bashi. Wa huwa man istadana fi ghairi safhin, wanda ya ci bashi ba a wauta ba, wanda ya ci bashi ba don ya sa riga ba, wanda ya ci bashi ba don ya aure ba. An gane ko? Ya ci bashi ne saboda wani abu kuma ya rasa yadda zai biya. Wala fasadin, ba dan barna ba. Wala yajid wafa'an, bai sami yadda zai biya ba, ya cika ba. An gane ko? Aw yakunu ma'ahu malun, ko kuma a tare da shi akwai dukiyar, bi iza'i dainihi, da zai gusar masa da bashinsa. An gani? As-sabi'u, na bakwai, sabilullahi, ‘yan tafarki kenan. Wal muradu bihi, abin nufi da ɗan tafarki shine aljihadu, wanda ya tafi jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah, dunal hajji, koma bayan mai aikin hajji. Mai aikin hajji ba za a bashi zakka ba. Fa yadfa'u lil gazi, an gane ko? Ana ijewa ga ainihin mayaƙi, ganiyan kana au faqiran, mawadaci ne ko kuma faƙiri, minas sadaka, na da sadaka, ma yunfiquhu fi gazwihi, abinda za a ciyar da shi a cikin yaƙinsa. An ji? Asaminu, na takwas, Ibnu sabil, ɗan tafarki. Wa huwa musafiru, shine matafiyi, algaribu, wanda yake baƙo. Yu'ta bi thalathati shuruɗin, ana bashi da sharuɗa uku. Allah ya kuna safarahu fi ma'siyatin, kada tafiyarsa ta zamo ta saɓo ce. Wa Allah ya kuna faqiran, wa an ya kuna faqiran, lallai ya zama marashi ne. Bil mawdi'i alladhi, a bigire wanda huwa bihi, wa in kana ganiyan, a inda yake ko da ya kasance mawadaci ne, amma nan inda yake babu, to sai a bashi. Wa Allah ya jida man yaslifuhu wa yusaddiqu idza da'a annahu Ibnu sabil, bai samu wanda zai taimaka masa ba, bai samu wanda zai bashi ba, ko da sadaka ce, to wannan shine Ibnu sabil, to sai a taimaka masa. An gane? A bashi zakka. Waɗannan su ne guda takwas wanda Allah ya wajabta wajen bayar da zakka. Waɗannan su ne guda takwas. Na farko, alfaqir, almiskin, amilina alaiha, an gani, wal muwallafatu qulubuhum, wa fi riqab, fi sabilillah.
Sai me? Wabn sabil, haka ne? Walgarim, an gane? Algarim na takwas kenan, an gane ko? Su kenan waɗannan. Duk wanda ka zo bawa zakka, ka bawa baya ɗaya daga cikin waɗannan, ka tabbatar ba zakka ka ba da ba. Ya yi ma bayani menene fakiri, ya yi ma bayani menene miskini, duk ya yi ma, an gane ko? Saboda haka waɗannan su ake bawa zakka. Mumine ne aka kama su, an gane ko? Za a iya siyo su kuma a 'yantar da su kuma a ba su, an gane ko? Da kuɗin zakka za a iya yin haka, an fahimta ko? Wanda ya ci bashi ya rasa yadda zai biya, ko da yana da kuɗin, amma in ya taɓa su kuma zai iya yi wa iyalansa wani abu ba, sai a yi masa, an ji ko? Wanda yake wato sabilu, an gane? Wa fi sabilillahi kenan ko? Sabilillahi kenan. Wa ake nufi da sabilillahi? Abinda ake nufi wanda ya tafi yaƙin a yaƙin ɗaukaka addinin Allah. Ya tafi ɗakin ɗaukaka addinin Allah, sai guzuri ya yanke, komai ya ƙare, to sai a bashi, an gane? Duna Alhaji, kuma bayan Alhaji, Alhaji ba za a bashi zakka ba, an gane ko? Sabilin ba ana nufin wanda ya tafi aikin hajji ba a nan, an gane? Ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi wanda ya tafi jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah. Sai na takwas shine Ibnu Sabil. Ibnu Sabil shine wanda tafiya ta kama shi, yana cikin tafiya amma mai kuɗi ne, mai kuɗi ne a garinsu, sai tafiya ta kama shi. To in tafiya ta kama shi gashi baƙo, to sai aka ce akwai sharuɗa guda uku. Sharuɗan nan guda uku shine zai sa a bashi. Wani sharaɗi ne? To ina za ka? Daga ina kake? Allah ya kuna safarahu fi ma'asiya, lalle tafiyan nan da zai yi ba saɓan Allah ba ce. A wallahi wata yarinya ce, wata yarinya ta ce ta biyo ni, na biyo ta, wallahi ban same ta ba. An gane? Bariki kenan, ba ya ba, an gane ko? Ɗaya kenan. Wa an yakuna faqiran, ya zama babu. Amma idan matafiyi ne kuma yana da kuɗin, kuma gashi tunda an ce Ibnu Sabil, an gane? Akwai Ibnu Sabil ɗan tafarki, ya fi wanda yake wani, ya fi wani a garin, saboda za ka same shi ya yi tafiyar dala ce, daloli yake amfani da su, an gane ko? Kaga ya fi wani, to ya za ka ɗauko zakka ka bashi? To ba wannan ake nufi ba, an gane? Ibnu Sabil lallai ya zama ko da a garinsu yana da kuɗi, to amma nan guzurin ya yanke babu, to sai a bashi zakka. Sharaɗi na biyu kenan ko? Sharaɗi na uku, bai kuma samu wanda zai taimaka mar da shi ba. Idan garin da ya je sai ya zamana akwai wani ɗan uwansa, ai ɗan uwansa ya san ai mai kuɗi ne shi, an gane ko? In ka je wajen ɗan uwanka mai kuɗi ne, ka ce wallahi ka ga guzurin ne ya ɗauki, ya za a yi? Ai ba sai ya nemi jama'a ba, ya san yadda zai. Haka ne? Saboda ya san wayarta. Kuma wannan da ne, yanzu Allah na tuba, a duk duniya ina za ka je guzurin ka yanke, in dai mai kuɗi ne kai a garinku, ai ka san yadda za ka yi. Haka ne? Ba mamaki ma kuɗin naka ga su nan a hannunka, kuɗin suna hannunka ai, ba haka ba ne? Yanzu akwai wata ƙasa da za ka je ba za ka iya transfer ba? Ana yi ko? Ba ƙasar da za ka je ba za ka iya transfer ba. Za ka yi transfer wajen, ban sani ba, Najeriya ne ake POS ko kuma ko ina ne, duk duniya ne? Najeriya ne ko? Su ba su da matsaloli na cunkoson banki da shauransu da wane ne da shauransu. Dama shekaru da dama sun jima da 24 hours banki. Ba na jin a Najeriya akwai wani banki da yake 24 hours, ba na ji ko? Allahu alam. To idan bai samu wanda zai taimaka mar da shi ba, an gane ko? To sai a bashi zakkar idan ya sai yayi da'awar, in yayi da'awar sai a bashi. Alhamdulillah. An gane?
Alhamdulillah.